إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun littafin sa mai albarka, Alqur'ani mai girma, wanda yau mun kai azumi 19, muna daren 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 29 ga watan uku shekara ta 2024 na Swaniya. Da taimakon Allah subhanahu wataala muna cikin suratul Baqara, muna cikin suratul Ali Imran, wanda wannan shine darasi na huɗu a cikin wannan sura mai albarka. Za mu tashi ne a aya ta 12. Za mu tashi a aya ta 12, duk da mun karanta ta, qul lil ladina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam. Na'am, na me zan mai Abdul Mazuf. Kamar gaskiya da buɗe wai wani ɓata rai. Na kullum ladina kafaru satughlabuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce yana mai tsoratar da kafirai, ya ce kul, ka fada ya kai annabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lil kafirina, ga kafirai, qul lil ladina kafaru, ka ga waɗanda suka kafirta, ai lil kafirina, ga kafirai, satughlabuna ai fi duniya, za a ranjaye ku a nan duniya, wa tuhsharuna ay yawmal qiyama, sana a tashe ku a ranar qiyama, ila jahannam, zuwa wutar jahannama, wa bisal mihad, makoma ta munana. Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar, Allah ya gafarta masa, ya rawaito daga Asim dan Umar daga Katada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka kula, Asim dan Umar dan Katada wanda tabi'i ne kenan, mursal ne kenan ko sanadin ya yanke, yace wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da mutanen Badar abin da ya same su ya same su, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, manufa da musulmai suka samu galaba akan kafirai, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, jama'al yahuda, sai ya hada Yahudawa fi suqi Bani Qainuqa, a kasuwa ta Banu Qainuqa, wa qala, yace da su, ya ma'ashar yahud, ya ku dandazan Yahudawa, aslimu, kuma musulunta, qabla an yusibakum Allah ma asaba quraishan, kafin Allah ya sanya abin da ya samu Quraishawa kuma ya same ku, manufa kaskanci da cin galaba, ku kuma musulunta. Faqalu, sai suka ce, ya Muhammad, ya kai Muhammad, la yaghurrannaka min nafsika, kada ranka ya dinga rudarka, an katalta nafaran min Quraish, cewa wai kai ka yaƙi wasu mutane, ka kashe wasu mutane manya-manya cikin Quraishawa. Yace suka ce kai faɗa nan wanda ka kashe din fa, Ka san ko suwaye kanu agmaran, wawaye ne ai, la ya'rifuna alqital, su bu san da ake yaki ba, wawaye ne, ba su koyi yaki ba. Mu kuma fa sai ya ce me suka ce, innaka wallahi law qataltana la arafta anna nahnu an-nas. Kai ka sani cewa wallahi in kai yake mu zaka san mu ne mutane, mu ne jarumai, kuma a gwabza a gani. Sai ce suka ce wa annaka lam talqa mithlana, kuma zaka san baka taba haɗuwa da jarumai kamar mu ba. Yace fa anzalallahu fi dalika min qawlihim, sai Allah ya aika ya sauka saboda wannan magana tasu, qul ka ce lil ladina kafaru, ga waɗannan da suka kafarta Yahudawa, satuglabuna, kuma sai an samu galaba akan ku, wa tuhsharuna, sana a tayar da ku ranar alkiyama, ila jahannam, izuwa wutar jahannama, wa bisal mihad, sai da makoma ta kasance wutar jahannama. Sai Allah ya ce qad kana lakum ayatun, tabbas aya ta kasance a gare ku, manufa alamar cewa za a ci nasara akan ku, dalilan da suke nuna cewa za a ci nasara akan ku, ya ce ta tabbata fi fi'atayn iltaqata, akan rundunoni guda biyu da suka haɗu suka gwabza yaki. Ibn Kathir ya ce manufa qad kana lakum aya, lalle aya ta tabbata a gare ku, ai qad kana lakum ayyuhal yahud, ai tabbas ya kasance a gare ku ya ku Yahudawa, alqailuna ma qultum, wanda kuka faɗi waccan magana, to ya kasance aya, ai dilalatun ala anna Allah mu'izzun dina, dalilai ya tabbata cewa Allah zai ɗaukaka addininsa, zai ƙarfafa addininsa, wa nasirun rasula, zai taimaki kuma annabinsa, wa mudhirun kalimata, sannan zai kuma bayyanar da ya ɗaukaka kalmarsa musulunci, wa mu'lin amra, sannan ya ɗaukaka al'amarinsa. Allah ya ce kad kana lakum fi ayatin, kad kana lakum ayatun, lalle aya ta tabbata gare ku fi fi'ataini, akan fi'ataini ay ta'ifataini, runduna guda biyu, iltaqata, wanda suka hadu, ay lil qital, domin su gwabza yaki. Fi'atun, wannan ɓangaren na dama, wata runduna ce tuqatil fi sabilillah, wacce take yaki domin ɗaukaka addinin Allah, alifa, wacce take yaki domin ɗaukaka addinin Allah. Yace wa humul muslimuna, sune musulmai, wa ukhra kafira, ɗaya kuma rundunar tagu kafirai ne, wa hum mushriku Quraish, sune mushrikan Quraishawa yau Badr, ranar yaƙin Badar. Allah ya ce wannan ya tabbata gare ku ko Yahudawa, wannan rundunonin guda biyu da suka haɗu, wannan suna yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah, wannan kuma suna kafirai ne, yarawna mithlaihim ra'ayil ayn, wanda suna kallon su sun yi ninkin su guda biyu a gani na ido. Malamai sun samu saɓani akan haka. Wasu suka ce ai qala ba'dul ulama, wasu malamai suka ce fi ma hakahu Ibnu Jarir, cikin abin da Ibnu Jarir ya rawaito, ya ce yara al-mushrikuna yawma Badrin al-muslimuna mithlihim fil adali. Mushrikai a ranar yaƙin Badar suna ganin musulmai fa sun ninka su gida biyu, tare da cewa su nawa ne? 313 zuwa da 14 bisa saɓani. Su kuma arna fa 1000 da wani abu. Amma da aka haɗa filin yaƙi sai arna suke ganin kai wannan sun kai su 2000 da wani abu. An gane ko? Haka wasu malaman suka ce, ya ce ra'ayin a'yuni, yanda suka gani da idansu. Ai ja'ala Allahu zalika fi ma ra'u sababan li nusrati al-islam alayhim. Wannan Allah ya sanya wannan ganin da suka yi yawan sai sanya nasarar musulmai a kansu. Kamar kai ne za ku yi faɗa da wani, kaga kafin ku fara gwabza yaƙin ya ɗaga hannu ya daki bulo ya tarwatse, kaga ta ala zuciyarka ta yi ƙasa. Wataƙil ka fi shi faɗa, ka fi shi ƙarfi, amma wataƙil an tsara ne an ɓuɓɓula bulo ɗin yana dukan sai tarwatse, baka sani ba. Ko ba ga ala haka sai ka fara neman sulhu, ya za a yi ne, wallahi wannan ya fi ƙarfi na, ko ba ga ba? Sai ai kai da cewa kai bai mai sulhu, ai ba sai an yi faɗan nan ba.
Wani fa ka fara sakowa. To duk lokacin da abokin gabanka ya kasance ka tsorace shi, ka ga wani ƙarfinsa ya fi naka, ka ga ƙwanjinsa ya fi naka, to an ci nasara a kanka. Sai sa in ba ku manta ba, shiga abin da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bashi, ya ce wa nusirtu bi ru'bi, an bani nasara da sanya tsoro a zukatan abokanan gabata masirata shaharin, tun kafin na je na yaƙe su a wata guda. Gaba ɗaya za su kasance a gigice, ba san za ka yaƙin ba, ana zuwa sai ga sun tarwatse. To wannan nasara ce. To shine Allah yake akaito mana. Wasu malaman suka ce ana sun ga musulmai sun ninka su gida biyu a yaƙin Badar wajen adadin su, domin wannan ya kasance sababi ne na me na nasara ta musulmai a kansu. Ibn Kathir ya ce wa hadha la ishkala alaihi, wannan babu matsala wajen fassara da waɗannan malaman su kai, illa min jihatin wahida, ya ce sai ta ɓangare ɗaya kacal. Yace wahiya ita ce anna al-mushrikina, in ba ku manta ba mun yi muna yi kai muka tafi hutu zancen yaƙin Badar ko hakika mushrikai wanda sha nawa aka yi ga Ramadan na 17. Yanzu da a Sudan ne a ina ne sai ga kamar biki ake 17 ga watan Ramadan, ko ranar yaƙin Badar ne, ranar yaƙin Badar kaga ana talakcoci ana wane ne, kana azumi kana zanta yaki, abin da zaka ci zai a gaba ka ko. Allah ya kiyaye mu. Bid'a kala kala. In ba kuma ta ba abin da muka faɗa kenan, cewa a lokacin kamar yadda malai ya faɗa, su mushrikai ba a so Umar bin Sa'ad sun aika Umar dan Sa'ad dan leƙen asiri. Yau mai zan a wannan ranar qabla al-qital, kafin ayyakin, yuhazziru lahum al-muslimuna, domin ya kwatanta musu yawan musulmai. Fa akhbarahum bi annahum 300, sai ba su labari cewa su 300 ne ko an tuna? Yace yaziduna qalilan aw yanqusuna qalilan, sun dara 300 da kadan ko sun yi ƙasa da 300 da kadan, an tuna ko? Yace haka za kana al'amru, kuma haka suka kasance, kanu 300 wa bid'ata ashara rajulan, sun kasance mutane 300 da na da 13. Yace thumma lamma waqa al-qital, sannan lokacin da yaƙin ya fara, amaddahumullahu bi alfin min khawasil mala'ika wa sadatihim, sai Allah ya ƙara wa musulmai adadin mayaka da mala'iku guda 1000 cikin keɓantattun mala'iku da shugabanninsu. Shine in ba ku manta ba, an maka ce an tambayi mala'ika Jibril, ya ce ku, ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya mutanen Badar suka kasance a cikin ku? Sai ai mutanen su ne mutanen kirki masu girma da daraja da ya ce mu ma cikin mu mala'iku duk wanda ya je yaƙin Badar yana da mutunci da daraja, ya fi wanda bai je ba. An gane ko? To wannan ɓangare ɗaya kenan. Kaga nan kamar da iskali nan musulmai sun gansu kamar ninki biyu ai na kai, bayan an gaya musu kuma musulman 300 ne su karu da kaɗan ko su ragu da kaɗan, amma sai waɗannan malaman suka ce nan suna ganin musulmai kamar sun ninka su gida biyu. Kaga in wannan ne ba za mu ce ba iskali, saboda mala'iku sun sauka, da suka sauka suna guda 1000, in ka haɗa 1313 da wanda 1000 ne da ƴan kaɗan, su suka fi yawa masu 1300 da wani abu, sannan kaga ba iskali. Sai magana ta biyu suka ce ma'anar abin da ake nufi ya raunin mislai ra'ayil ayn, suna ganin su ninki biyu a ganin ido. Yace ai ra'a alfi'atul muslima alfi'a alkafira mislaim, su musulmai ne suke ganin ana cewa mislaim ai da'ifayim, cewa me sun ninka su fil adad a wajen adadi. Wa hada ya ce wannan wa ma hada tare da haka nasarahum Allah alaihim, sai Allah ya ba su nasara. Kaga in mun fassara wannan ayar da haka duk yana nuna ƙarfi na musulmai da yanda Allah yake ji da su. Manufa za ka fassara a fassara ta biyu, qad kana lakum ayatun fi fi'atin iltaqata, lalle ya kasance a gare ku a aya wani abun lura akan wasu runduna guda biyu da suka haɗu domin yaƙi, fi'atun tuqatilu fi sabilillah, ɗaya runduna tana yaƙi wajen ɗaukaka addinin Allah, Wa ukhra kafira, ɗaya kafira ce tana ɗaukaka addini, tana yaƙi domin bice addinin Allah. Yarawnahum mithlaihim ra'ayil ayn, su musulmai suna ganin waɗannan sun ninka su gida biyu a gani na ido, amma kuma a gani a zahiri su musulmai sun fi yawa saboda suna tare da mala'iku. Ina fata an gane. Wallahu yu'ayyidu bi nasri man yasha, Allah yana taimako da nasararsa ga wanda ya so. Allah ce inna fi zalika, cikin wannan la'ibra da akwai abin lura li ulil absar, ga ababe ga mutane masu hankula. Ayoyi sun zo da suke nuna mana irin wannan, wanda Allah subhanahu wataala ya ce a wani bugire batan alan an Allah da farko musulmai sun san ana sun fi yawa, su ma ana sun san musulmai ba su da yawa, kowa ya san da wannan. To da aka fara yaƙin a wani bigire kuma mala'iku sun sauka, har wasu sahabbai suke cewa na bi wani arne da gudu, na daga takobi na sai daga kansa a ƙasa. Ya ce wallahi ban sare shi ba, amma kansa a ƙasa. Annabi ya ce mala'ika ne ya sare masa kansa. An gane ko? Haka nan za su ce sun ga wasu mutane wanda sun rufe kansu ko suna yin kan arna ko suna sarewa. Kaga a hali na biyu, hali na ɗaya arna sun fi yawa, hali na biyu su kuma musulmai sun fi yawa saboda suna tare da mala'iku. Kai, amma fa musulmai yan gata ne. Mala'ika ɗaya da Allah ya so sai ya ce da Allah yi bal da su gaba ɗaya, da ya amme da gaba ɗaya an gama da su. Mutanen annabi Lot, mala'ika Jibril shi kaɗai ya jijjigo har ƙasa ya yi sama da su, har mala'iku suna jin ihunsa, sannan ya juyar da sama ƙasa ya dawo da su. Mala'ika ɗaya fa. Sai kake gani kuma Allah bisa tsarinsa shine ya saukar da mala'ikun a siffar mutane, to shi yasa aka haka. Amma man da haka wani mala'ikan ya haka kawai ya gama da Kano gaba ɗaya ta haka kawai cikin saka biyu ya gama da bai zai kala bai sai ce Kano ala ba zan san mala'ika. To a wani wajen kuma a dai yaƙin Allah ya ce idh yurikumuhum idh iltaqaytum, ayan da kuka haɗu Allah yake nuna muku su fi ayunikum qalilan, ko ga sai an kada a idan ku tare da kun san sun fi ku yawa, sai ku a aka ce su 1000 ne, kaga su kuma yan kada. Yace wa yuqallilukum fi ayunihim, kuma maimakon su ga ku 313 sai su ga ku ba 150 ba, wayannan yan kaɗan nan azumin nan za mu gama da su. Allah ya ce ya haka ne li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, domin ya hukunta wani al'amari wanda ya kasance an riga an zartar da shi. Shi yasa Allah a gaba ya ce law tawa'atum, da yi alƙawari za ku haɗu kuka san adadin su, Allah ya ce lakhtalaftum fil mi'adi, ku musulmai da sai kun saba alƙawari ku ce ai sun fi yawa. Walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ulan liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Allah ya so ya hukunta wani abu ne wanda ya riga ya zartar da shi, dan ya rayar da wanda zai raya akan dalilai, ya halakar da wanda zai halaka akan dalili. Musulmi ya san musulunci gaskiya ne, arne ya san arnanci ƙarya ne, a sai dai a tafi haka. Ina fata an gane. Da haka Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan labarin, sai ya ce bayan kenan wannan aya ta nuna mana ayan nan da Allah ya faɗa ya zaburar da musulmai, sannan ya tsoratar da kafirai cikin Yahudawa. Sai aka ku huɗu da cewa wai ko kun iya yaƙi, ko kun san loga ta yaƙi, to abin nasara ta Allah ce. Ga misali, ku duba kafirai na Quraisha da suka zo yaƙin Badar, sun kasance sama da mutum 1000, amma suna yaƙi ne akan tuta ta kafirci. Waɗannan su 313 suna yaƙi akan tuta ta musulunci, amma Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa wa'annan tare da mafi yawancin su ba ne makami, masu makami yan kaɗan, masu abun hawa yan kaɗan, wancan kowa yana da makamansa da abun hawa, saboda an san yaƙi suka fito, wa'annan kuma sun zo datse hanya ne. So kaga a nan sai Allah ya hukunta dole sai an yaƙi, kuma tare da haka Allah ya ba da nasara ga waɗannan wanda ake gani masu rauni. To ku shiga taitayin ku, ko yanzu za a gwabza da ku, makami za a ɗauko, an san lokacin da za a gwabza su, kamar saɓanin su wa'ancan ma da ba a san ma za a gwabza ba, Allah ya ba da nasara a kansu. An gane ko? Kuma sai Allah ya ba da nasara akan Yahudawa a wajeje da dama, da A gazwatu Qainuqa da akai da ta Khaibar da mene duk gaba da aka fitar da Yahuda daga Madina, suka je Khaibar, can ma aka fitar da su. Da Umar ya samu khalifanci ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a bar a jazirar Larabawa addinai guda biyu su haɗu, musulunci da wani addini. Annabi ya hana. Yace kuma kada wani arne cikin Yahudawa da ya rayu a nan waje. Da Umar lokacin khalifancin sai ya ce to dama lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙarfi ne na musulunci, yanzu mun samu, ku ban mana gari. Aka kore su gaba ɗaya, suka bar yankin ƙasashen Laraba, ka iya cewa suka bar gaba ɗaya ɓangaren Makka da Madina har zuwa wannan lokacin Allah bai dawo da su ba. Ko na arne zai je sai dai a wuce da Riyadh, ya je can in kiɗe-kiɗe ne da raye a yi masa a can, ya ɗan yi dariya ce ashe ma ba masu zafi ba ne. Su abin da suke so a faɗa kenan, wanda wannan kuma a faɗa ko ka a faɗa addinin Allah ba ya canzawa, yanda yake haka yake. Na'am. Zuyina lillazina zuyina linnas.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Na'am. Allah subhanahu wataala sai kuma ya dawo magana akan mutane baki ɗaya, wanda duk wani mutum Allah ya sanya masa wannan sai wanda Allah ya keɓance shi tare da sha'awa da Allah ya sanya ta ƙawa ta duniya ta fi ƙarfi ga kafirai, sannan ta sake dawowa kan fasikai da masu nesanta addinin Allah. Su kuma masu addinin su ma da sha'awa, amma da dama addini yana danne ta. Za ka mutane gida uku ne, ko kafirai gaba ɗaya. Shi yasa Yahudawa saboda tsabar son rayuwa, lau ya ammaru alfa sana, da za a rayar da shi shekara 1000, ba zai baya buƙatar mutuwa, baya buƙata, shi abin da yake so. Allah ya ce wa ma huwa bi muzazihi min al'azab, wannan kuma ba zai nisantar da shi daga azaba ba. Bai huɗu abin da ya tsana a ce mutuwa, ya tsani mutuwa, ana mutuwa hankalinsa ya tashi, ya san wata rana za ta zo kansa, amma babban burinsa ya ta rayuwa doguwa saboda ya hole a duniya. Haka nan shi ma fasiki ya tsana a ce wane ya mutu, wani abokinsa ya mutu ransa ya ɓaci, sai koma gida ya shiga ɗaki ta shan giya kawai, har sai an kwana biyu abin yana sauka a zuciyarsa, ko yana samun relief. Yana shi ne ba kai koma ga Allah, ya sake koma ga shaidan. To wannan sha'awar ta bambanta tsakanin wancan da wancan. Shi yasa Ibnu Kasir ya ce Allah yana ba da labari akan abin da ya ƙawata wa mutane a cikin wannan rayuwa ta duniya. Yace na nau'ika na ababen jin daɗi. Allah ya ce zuyina linnas, an ƙawata wa mutane hubbu shahawat, san sha'awa. Sha'awan me? Minan nisa, na mata. In na halal ne ba wanda ya hana ka kai ta sha'awar mana mata ka ce. An gane ko? Amma san mata wanda ya kasance me? Wanda ya kasance mafi yawanci akan saban Allah ne. In kuma akan addinin Allah ne, to zai kasance san nasu zai kasance in a wajen addinin Allah ne zai kasance fitina ne. Kamar da Ibn Kasir ya ce fa ba da bin nisa'i, sai Allah ya fara da mata, li'anna al-fitnata bihinna ashad, domin fitina da mata ya fi tsanani. Matarka ce fa, matarka ba wai karuwa ba ko kila, a'a matarka sai ta raba ka da babanka.
Raba ka da babarka, ta raba ka da yan uwanka, ta raba ka da addininka saboda mata. Sai ka ji Allah wai wata sulla ta fi wata sulla ko ya asije masa ya ai wata sulla ta fi wata sulla. Ka aure shaydaniya wata za ta raba ka da addinin Allah da kira. Ina fata an gane. Da haka sai ce Allah ya fara da su, da ya fara an ƙawata mutane san sha'awa ta duniya, sai ce minan nisa'i, daga mata. Ibnu Kasir ya ce to mun fitina su tafi tsanani. Sai kawo mana ya ce kama sabata fi sahih, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari, annahu alayhi salatu wassalam qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma taraktu ba'di fitna, ban bar wata fitina bayana ba, abaru ala rijal, wata tafi cutar da maza minan nisa, sama da fitina ta mata. An gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce fitina da aka fara fitinar Banu Isra'ila ta kanat fil nisa, ta kasance akan mata, tana ɗaukar su su ɗauki makami su zubda jinanan su saboda me? Saboda mata. Shi yasa makwabci ka kula makwabcinka, matan ku sai ga ana rigima, sai ka ga rigimar nan ta dawo maza, sai ga ta da gida da gida, sai ta dawo ƴan famulin ku da ƴan famulin, sai ga fitilar tana ta me, tana so tana yawa. Ko da zuwa wani yana ba labari cewa wai da wani da matarsa ake rigima, kai ka ji wani da matarsa, kuma wancan ya je kai matan wannan ɗin ƙara da aka je ya sai kuma Allah ya sa shi ne bai da gaskiya, aka ce ba a sa shi a bayan sel, shi wanda ya kai ƙara a kai shi kotu, ya da yana kuka yana ba da haƙuri. To yanzu ni ne ya haɗa da faɗa da masu makwabci na, bai ba ya haɗa da ita akan yara ne ba mamaki da dama. Shi wancan mai gidan baya nan, kai kuma wa an yi wani abu ka tarbiyyantar da su, sai ta lego ka a sake taba mana, sai an taba shi kenan, sai ga an ce sai da kai wala bai hada ka da matata ko ba haka ba. To malam ka kiyaye fitina ta mata, ka nisance ta ko ta ina ce. Ya Ibnu Kasir ya ce fa amma idza kana alqasdu bihinna al-ifaf, amma idan mata abin nufi kana so ka kame ne kai aure, wa kasaratul aulad, ka yawaita ƴaƴa, dan haka ka ƙara mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, fa hadha matlubun marghub fihi. Yace wannan abin nema ne kuma an kwadaitar aka haka fit tazwij a wajen aure, wa listikthar minhu, da yawaita auren. Idan me ka kula ba, ya ce idan dan neman me kamewa da kuma ƴaƴa bala fa masu albarka, in wannan ne ka iya ƙara aure. Amma in kawai dan ka ji daɗin ka ne, ƴaƴan koya suke ya za su rayu da wai, oho, wannan ɗayan ma lalura ce ka zo da ita, ka kiyaye. Ɗayan ma lalura ce yau, in ba lalura ba dan Allah ɗan musulmi a sheka a cikin satin nan, wai ƴaƴan musulmi ne suka aika masallaci, suka aika liman cewa yau za mu fita shara. Ka san me shara ko? Za a fita duti, sata da sare-sare. Yau in kun yi isha ba tarawih. Eh, a dore ne ko? Yau kun yi isha ba tarawih. Su kuma sai suka zo suka yi. Kuma yanzu mu nan an turo mana, ai ishan ma sai ba haƙura. Ba za mu ba. In ka ga mun yi to mu ma mun yi tanadi ne. In ba kai tanadi me amfani kai? Ana turo ma in dai ba kai tanadi ba kai. Ka tafi zami eh zami to mu je mu nemo yan sanda, civil defense in kato da gwamnati, mu ga sun cika nan haka. Da matasan unguwa sai mu zo mu shiga hankali kwance. Duk wanda daga nesa ma suka to za su juya. Amma baka yi wani tanadi ba, su turo ba da wannan sako mai mahimmanci. Ka je ka ki kula da shi. Su suka zo suka ba tanadi, suna zuwa ko suka zo suka fara suka. Fara suka kawai, wai dan musulmi. Yanzu wannan dan Allah a ina aka ce ka haifi irin wa'annan? A ina? Ka haifi da ba tarbiyya ba komai. Kwata kwata ba mu da abin nan, ba mu da tsoron yin aure ko tsoron yawan haihuwa. Allah ne mai azarta kowa.
Amma in dai irin wannan ne, ba inda Allah ya ce ka haifi ƴaƴa wanda ba za ka iya ba su tarbiya ta ƙwarai ba. Za ka mu kiyaye dan musulmi wai ba, ban ce ma musulmi ba, dan musulmi na ce. Shi da ma ai musulunci sa ba wani tabbas ɗinsa. To ta azumi yana yi bai ba ta so ba, sallah ba yana yin ta ne, ya ma san menene musulunci, Fatiha ba zai iya ba mafi yawancin su. To ina musulunci a wajensa? Dan sunansa Muhammadu, dole Muhammadu musulmi da an ga ba. Allah ya kiyaye mu. Daga mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye. Malai ya ce mana, ya ce babu laifi in dan wannan ne. Sai kawo wani hadisi, wa inna khayra hadhihi al-umma kana aktharuha nisa'an. Yace hakika mafi alkhairin wannan al'umma ya fi su yawan mata. Shine wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mata, duniya jin daɗi ne, wani dan jin daɗi ne, wa khairu mata'iya, mafi alkhairin jin daɗin duniya, almar'atu salihah, mace ta ƙwarai. Yace inna nazara ilaya saratu, idan mutum ya kalli matar tasa ta ƙwarai sai ta burge shi, ko da ba ƙaƙirin take, ba wai kyan fuska ba ne. An gane? Kai matashi da kai nake da baka yi aure ba, dan kai da zaka daga kallon kalakalai, sai ka zo ta ba wani abu, sai ka dawo ko ba gida 12:30, saboda ka san lokacin ta yi bacci. Ka fito asuba ta kil, daga nan ka fito da kayan ka kawo, ka bar mata kuɗin ce fa a cikin gida. Ala murna yaro yayi aure zanko, kai kuma kana ta addu'a Allah ya raba ku da ita lafiya. Da ƙarshe ma ba mamaki ka zo ka ce wallahi ni ba zan iya ba, ku rabu. A'a, wace in ka kalle ta za ta faranta ma rai. Wa in amaraha ata'atu, in ya umarce ta za ta yi masa biyayya. Wa in gaba anha, idan baya nan kuma hafizatu, za ta kiyaye shi fi nafsiha akanta, wa malihi, da kuma dukiyarsa. To wannan ita ce mace ta ƙwarai. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wani hadisi, ya ce hubbiba ilayya an-nisa, ni an sanya mun san mata, wa tib, da san turare, wa ju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya mun sanyin ido, jin daɗin rayuwata a cikin sallah. Ka kula da wannan ne wasu malaman suke cewa duk wanda ya ce ai kai Haruna kafiya san mata, suka ce an raina ma hankali. To san mata in na halal ne wa hana ka? Annabi ma sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Hubbiba ilayya nisa, an soyanta mun san mata. An gane? San mata na halal wa hana ka? Abu ne wanda ya halatta. Kana da mata ɗaya, kana ƙoƙari Allah ya buɗa maka ƙara ta biyu, ta uku, ta huɗu. Kuma ka kula, Ibn Qayyim yayi wani dogon bincike akan cewa annabawa da manzanni Allah ya ba su ƙarfin sha'awa mai yawa sama da wasu su, saboda kamewar da suka yi, ba sa kallon mata wanda bai halatta gare su ba. Sai Allah sai ya sanya musu ƙarfi na sha'awa. Shi yasa Annabi Sulaiman yana da mata guda nawa? Guda nawa ya ce zai kewaya? Guda 100. Yace a dare guda ya ce duk zai kewaya su. Yace kuma duk su haifi ƴaƴa maza, kuma gaba ɗaya su fita jihadi fi sabilillah. Sai mala'ika ce ka ce insha Allah, sai manta bai faɗa ba. Sai ta guda ɗaya ce ta ɗau ciki kuma ta haifi mace. Ka kula, mata 100, annaban Allah guda ɗaya. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a dare ɗaya na iya kewaye matansa sallallahu alaihi wasallam. Shine Ibn Qayyim ya ce haka nan wanda ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya kasance ya kautar da idansa, baya kallo zuwa ga ababe na haram na mata, sai iya wanda Allah ya halatta masa, ya ce shi ma ƙarfinsa zai kasance mai yawa. Yace amma wanda yake kalle kalle a nan duk ƙarfin ya tafi. Wannan shine maganin ƙarfin maza wanda suke zuwa suna baku na ƙarya ko Islamic chemist, duk ƙarya ne, zancen banza ne, banza ne da batsa da ababe makamantansu. Allah ya kiyaye mu. Almimi Allah ya ce zuyyina linnas, an ƙawata mutane hubbu shahawati, san sha'awa, minan nisa, na mata, wal banina, da ƴaƴa, da ƴaƴa. Allah ya sanya mutane san ƴaƴa wanda sha'awa ne. San ƴaƴa ba a haramta ba in ya kasance sannan nasu ba zai ja ka zuwa ga me ba, da zuwa ga halaka. Wannan abu ne mai kyau.
Malam Ibn Kasir ya ce mana, ya ce wa hubbul banina taratan yakunu litafakhur, san ƴaƴa wani lokacin zai kasance saboda alfahari, ƴaƴa na 60, ƴaƴa na 40, ƴaƴa na kaza, an gane, wa zina da ƙawa. Sai ya ce fa huwa dakhilun fi hadha, ya ce wannan ya shiga cikin wannan. Wa taratan yakunu li takfirin nasl, wani lokacin domin ka yawaita zuriyarka ne. Yace wa takfir ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da yawaita al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimman ya'budullah wahdahu, cikin a samu waɗanda za su bauta Allah shi kadai, la sharika lahu, ba suna bauta Allah shi kadai ba da abokin tarayya. Yace fa hada mahmudun mamduhun, wannan abun godiya ne kuma abun yabo ne. Yace kama tabbata fi alhadith, kamar yadda ya tabbata a hadisi, ya ce tazawwaju, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku auri alwududa, wanda kuke so tsananin son su mata. In baka so ba za ka yi mata adalci ba, kaka aure ta. Ita ma in ba ta son ka, kaka aure ta, ka ta yanka ka da dare. Tazawwaju alwaduda, ya ce ku aure wanda kuke tsananin so, su ma suna tsananin son ku. Sannan alwaluda, masu yawan haihuwa, sawa'an ko nika ne ko duk shekara ɗaya da rabi ko shekara 2, masu yawan haihuwa. Yace fa inni muqatim bikumul umam yawmal qiyama, domin ni zan yi alfahari da al'ummomi akan ku a ranar alkiyama, sai al'umma ta za ta yawa. In dan haka ne mutum yayi ke yawaita auratayya, yayi tarbiyyar da 'ya'yansa akan addinin Allah, akan kyawawan ɗabi'u, akan kaza da kaza, domin su yawa, ya yawaita al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin yabo ne kuma zai samu malada akan haka. Amma in kawai su zo duniyar ne ba ruwansa, wannan shi ya tanadi amsa da zai bawa Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wal qanatirul muqantara, da al qanatirul muqantara. Me al qanatirul muqantara? Mala ya ce shine a taƙaice ka ce dukiya. Dukiya, ya ce wa hubbul mal kadhalika, shi ma san dukiya haka ne. Taratan yakunu lil fakhri wal khuyala, wani lokaci ya kasance saboda alfahari da jijji da kai da nuna da muna da shi, wa takabbur ala du'afa, da girman kai akan masu rauni talakawa. Kai liman siyasa, sai ga liman ya zo ya tsugula. Ha, Allah ya gira Allah ga naka a gida, ana sallah ƙarfe 8, 8 ta yi, Allah an sai yana gida bai fito ba, a ce liman lokaci ya yi he he he, sai Allah ya fito ya isa, bismillah liman. In 8 saura minti 5 Allah ya fito, ya sai ina da mitin a sada sallah, sai kaga liman ya bi shi Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan ci baya ne ba kaɗan ba. To in dan wannan ne domin yin girman kai akan masu rauni, ya ce wa tadabburi alal fuqara, da kuma nuna dabbaranci akan talakawa, ya ce fa hadha madmumun, wannan abin zargi ne, Allah baya son mai wannan. Wa taratan yakunu lin nafaqati fil qurbat, wani lokacin zai kasance saboda me? Ciyarwa ga makusanta kake neman dukiya, wasilatul arham, da sadar da zumunci, wal qurbat, da sadar da shi ma makusanta, wa wujuhil birri wat ta'at, da fitar da dukiyarka a ayyuka na yi wa Allah biyayya da da'a. Yace fa hada mamduhun, inda aka ka tara dukiya ko kake neman ta, abin yabo ne, mahmudun, abin ayaba ne, alaihi shar'an, akan wannan a shari'a ta musulunci. Yace malaman tafsiri sun samu saɓani akan me ake nufi da alqintar, sai akan maganganu da yawa. Na ɗaya wasu sun ce almalu aljazil, kuɗi mai yawa. Wannan da hak da wannan sa dai suka faɗa ka. Wasu suka ce ai alfu dinar, duk qintarin an faɗa dinari guda 1000. Wasu suka ce alfu wa miyata dinar, a dinari 2,200. Wasu suka ce haka. Almuhim dai kawai ka gane wal qanatil muqaddara da me an sanya mutane san dukiya masu yawa, dukiya mai yawa. Mun yi bayani san dukiya babu laifi in akan yi wa Allah biyayya, amma akan yin saba Allah ne a'a.
Shi yasa za ga sahabbai suna son dukiya. Yau me yasa suke tafiya daga Makka, Madina, a tafi Sham, a tafi ina ne, a tafi ina ne, tafiya kwana 40 50 akan raƙumi a ƙasa, za a je neman kuɗi, a je a dawo, a je a siyar a siyo. Kuma annabi bai zarge su ba. Usman radiyallahu anhu, kai annabi ma sallallahu alaihi wasallam ya tafi da dukiya ta Khadija radiyallahu ta'ala anha. Da haka ba wani abin zargi ba ne san dukiya. In ya kasance wannan dukiyar za ta shagaltar da kai Allah, ko ka fitar da ita inda Allah baya so, to wannan shine abin zargi. Amma in kana son dukiya, ka kawo, ka je ka samo dukiya, ka yalwata iyalanka, ka kyautata makwabta, ƴan uwa, ayyuka na yi wa Allah biyayya, taimaka talakawa, kaskantar da kai, yin kaza, wannan abin yabo ne. Neman haka sai a yabe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa yayi wa addu'a, yawa Anas dan Malik addu'a, Allah ya yawaita shekarunsa, ka yawaita arzikinsa. Sai da ya kasance Allah ya rayar da shi sama da shekara 100. Dukiyarsa kuma sai da ta kasance duk kusan garuruwan musulmai a wancan lokacin ba inda bai da dukiya mai yawa. An gane ko? Da haka dukiya mai yawa ba wai abin zargi ba ce, ba kuma nuna mutum ya shagalta da duniya ba ne. In Allah ya baka, yi ƙoƙari ka kiyaye su wajen yi wa Allah subhanahu wataala biyayya. Allah ya ce wal qanatirul muqantara, ya ce min az-zahabi wal fidda, sai fassara ma ko na daga me az-zahab wal fidda shine me gwal da azurfa. Yace wal khayl, duk dukiyar ne, da doki al musawwama shine wanda aka yi musu alamomi manya manya, wanda doki wanda za a mai alama kana kallon sa ka san babba ne. Kamar da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda a gare su, ya ce al-musawwama ay ar-ra'iya, wanda ake kiyaye shi, ake ba shi kayan abincin da Haruna na kwana ɗaya in ya ci Haruna sai yayi wata 2 bai gaba bai ci kuɗin da ba, ko da abin da zai ci na kayan daɗi kuwa za a ba kai kare, wani kare abin da zai ci a yini guda, kai ba sai kai wata 2 ba kana ci, kuma kana ci abu mai gina jiki. Amma kare sai sa riƙe kare ma ba doki ba, aiki ne. Na taba faɗin cewa na je wani gidan gona, da yake mai gidan gonan sabon shiga ne, ya haɗa karnuka guda 5. Da na dawo na biyu sai na tarar da guda ɗaya. Na ce Alhaji ina ga goyon ce kai ba zan iya ba. Saboda ne ya ce ina, ya ce guda ɗaya ba wallahi dan bayan da zai yi da shi ne. Saboda haka ma ƴan gurata yake siyo masa kullum sai ya ci ta wajen 3,000 a katal talatin, wani guda 5 ne nawa kenan. A haka zai ɗan dogon da gwalgwalar su ragowar tuwo da waye a gida da ƙanzo duk ba a zubar ba, sai an bai tofin da wallah sannan a watsa masa wallah. In ba haka wanda matsala. Kaga wannan fa a wajen a matsayin wai na ciyar da shi wajen maleji, amma ka je na gaskiya a kullum na mai wala sai ci 10,000, 15,000. Baskila. To kaga sun yi wa kare fa Allah sun ciye biskin ɗinsa. To kaga saboda daɗinsa kenan. Shi kuma kare wani wata halitta ce ba cin dusa, ba cin ciyawa. Kaga da yana cewa da ko kowa ya ba gona sai ka da guda 30 ba, ka dinga ba su ciyawa da dusa, amma ba zai ci ba. Allah ya kiyaye mu. To Allah ya ce yake lissafa mana, ya ce wal khayl al musawwama. Ibn Abbas ya ce ai ar-ra'iya, wanda ake kula da su. Haka nan aka rawaito daga Makhul ya ce al musawwama, ya ce al ghurra wa tahdid, wanda suka kasance gefen idan su da irin wannan dan baki bakin nan, an gane, wanda ana ganin su wannan alama ne na kyau. Manufa dai kosasshen doki wanda in ka gan shi ka sa shi cikin dokuna mai wasu alamomi da ratsi-ratsi, ana kallon sa an san special ne, wani tanadajje ne na kaza ko ya bambanta daga gare su. To an sanya mutane san wannan abin. Sai ce me wal an'ami, da kuma dabbobi na ni'ima, raƙuma, shanu, tumakai, awaki, su ne al'an'am, dabbobi na ni'ima. Wal has, an sanya musu san gonaki da alfahari da su.
Duk waɗannan ababen da malam ya ambata ko da Allah ya ambata, in an yi amfani da su wajen da Allah yake so, ba wanda ya hana ka. Yanzu ka samu kuɗi, kaga cewa azumin nan ya zo ƙarshe, aka zo a gida za a sai kaji guda na, kaga kuna da yawa, guda 10, aka ce duk kaza ɗaya in kana son mai kyau a ce dai 6,000 ma misali. Sai kai lissafi kaga guda 10 60,000, sai ka kana da kuɗi, sai ka tsallaka ka siyo ragon 80,000 a zo a yanka, bai fi muku kazan ba. Kaga in kai haka da wannan dukiyar da Allah ya baka, ai ta amfani, haka ake buƙata. An gane ko? Amma dukiyar da ana ta 60,000, kada ta kai yadda za a sai guda uku ma da ake to waye a ce yaro baya da lafiya, a rubuto magunguna, ka ce a zaɓi manyan masu kyau, masu mafi mahimmanci, rabuwa a barci, a bi shi da addu'a kawai. Kaga wannan dukiyar mai amfanin ta? Kai kanka bata amfane ka ba, bata amfani ƴaƴanka ba, bata amfani iyayenka ba, ba ta da amfani. To duk waɗannan ababen da aka ambata, in kai amfani da su wajen yi wa Allah biyayya, babu laifi. Har doki, Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta hadisi satin da ya wuce ko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ajiye doki domin ababe guda uku. Wani yana rukansa dan alfahari, ya ce wannan zunubi ne a kansa. Wani yana rukansa domin kai kawo wa tasa kasuwanci, ya zai ɗebi kaya yayi nan yayi nan, kamar yadda kake da mota. An gane? Ya ce wannan ya riƙe shi ne wajen abin da ya halatta. Ya ce wani yana riƙewansa ne domin tanadi wajen yaƙi fi sabilillah, ya ce wannan yana da lada. To haka ko mota ce, yanzu kawai wannan motar da Hausa da irinta, a ita zan siya, kaga dan alfahari, wannan zunubi ne, ko da kuɗin naka ne, domin ka nuna ka fi ƙarfin kowa, kamar yadda 'yan gawi suke faɗi, don ka nuna mutane kai shege ne, ko ba haka ba? Ba haka suke cewa wani ba a unguwa gaba ɗaya kowa ya san ka fita daban. Wannan baya halatta. Ka riƙe ta don wani buƙatar ka, babu laifi, ko ka riƙe ta domin a fita da'awa ko wasu abubuwa na ayyuka na alkhairi da wane ne, wannan lada za ka samu. To duk waɗannan ababen da Allah ya ambata haka suka kasance. Yace zalika mata'ul hayati dunya, wannan fa shine jin daɗin duniya. Ka ga ma wani jin daɗin duniya ba wanda baya cikin waɗannan abin da Allah ya ambata. In ma baya ciki, to zai shiga a cikin wasu daga cikin waɗannan ababa. Wani ya ce a to ai malam, ni naira nake so. A ce ta ai alqanatirul muqaddara ɗin nan dai ya shiga cikin wannan. An gane ko? Ni abinci mai daɗi nake so. To duk dai ba a harkar kuɗin ba za ka ci abinci ba mai daɗi ba kuɗi ne. Da haka ba inda wannan bai shiga ba gaba ɗaya. Allah ya ce wallahu indahu husnul ma'ab, Allah a wajensa kyakkyawan makoma take, ba a wajen kowa ba, subhanahu wataala. Da haka almuhim dai ayan nan Allah ya ba mu labari a matsayin zargi ga wanda waɗannan ababen suka shagaltar da shi ne akan yi wa Allah subhanahu wataala biyayya. Mata ne, dukiya ce, dokuna ne, dabbobi ne na ni'ima, ko gonarsa ce. In dai waɗannan suka rudar da mutum, to wannan rayuwar duniya ta rudar da shi, zai halaka. In bai wasa ba ya kasance a wutar jahannama. Ka tuna hadisi Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam da ya kasance bayan ko dabgar sallar la'asar yana son hawa dokuna, ya sa aka kawo masa su. Ana wucewa da ɗaya bayan ɗaya yana shafa ya shuƙi wa la'ala ko ya taɓa wuyan, ya taɓa gadon baya, masha Allah ya ƙoshi. A wuce da wannan, a wuce da wannan, har sallar la'asar ta wuce, sai da rana ta faɗi. Ta ce ya Ubangiji, ka sanya min hubbal khairi, san hubbal khairi, ai alkhairi, san dokuna shine alkhairi, hatta tawarat bil hijab, har sai da rana ta faɗi. To daga lokacin sai ya nemi, ya ce daga yau ma ya daina hawa dokin, ba shi ba shi, saboda zai shagaltar da shi Allah subhanahu wataala. To da ya haka shi kuma Allah sai ya ba shi me fasakharna lahu ariha, sai Allah ya ba shi me, ya ba shi iska. Tunda ya ce ba zai hau doki ba An bar shi zai shagaltar da shi daga Allah, sai Allah ya canza masa iska tana tafiya da shi duk inda ya so, ya canza masa kuma wa shayatin kullu banna'in wa ghawwas, shaydanu aljanu wanda a cikin su da akwai banna wanda magina ne, wa ghawwas masu nutsa cikin ruwa su fito da gwalagwalai da kayan ruwa. Duk wannan saboda ne, saboda ya ba wani abu dan Allah. Shi yasa a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ba wani abu dan Allah, Allah zai canza masa da mafi alkhairi daga gare shi. Daga da Annabi Sulaiman ya ba wannan dan Allah, sai aka ba shi iska. Da iska da doki wanne ba? Iska zaka ba ta ruwa ne da abinci, amma doki ba zaka ba shi, zaka daure shi, zaka canza mai waje, za a yi mai wanka, za a, amma iska ba ruwanka, sai zaka tafi kai ka haɗa ne, ina zaka dare Allahu alam, Allah ne ya sani. An gane ko? Da aka kai wa Allah biyayya cikin waɗannan ababen babu laifi, amma ka sake suka halakar da kai, to ka bani ka lalace duniya da lahira. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima katira, wallahu a'lam.